Barka da zuwa a wani sashin yau, yara masu sauraro, yara masu koyo, yara ma masu jin daɗi duka. To, a yau na kawo muku wani labari. Labarin nan akan babban kifi da ƙaramin kifi. To, za ku ce wannan kan maganan me yake nufi? Ku saurara, za ku ji labarin babban kifi da ƙaramin kifi. Ni ce Haske. A cikin labarinmu yau, akwai wani teku. A cikin tekun nan akwai manya-manyan kifi, babba-babban kifi, sai kuma akwai ƙanana-ƙananan kifi a cikin ruwa. Haka manyan kifin nan kullum in suka gan ƙananan kifin nan za su ce, "Wayyo, jibe su, kuna nan ƙanana, me za ku iya ku yi? Ba abin da za ku iya ku yi." Kullum hakan sun gansu za su ce, "Wayyo ƙananan kifaye, me za ku iya ku yi? Ba kun ma iya ɗauka dutse ba, ba kun ma iya ɗauka abinci ba, ba amfaninku a cikin ruwa." A haka kullum ƙananan kifayen nan za su saka kansu a ƙasa sai su tafi. Sai wata rana wani mai kamun kifi ya baza ragan shi a cikin ruwa. Me ke faruwa? Haba! Sai ragan nan ya kama babban kifin nan. Ku zo ku ga wani abu. Kifin nan ya yi ta juyawa, ya yi ta juyawa, ya ce, "Wa zai taimake ni? Na shiga uku, na zama naman abinci. Na zama naman abinci, ku zo ku taimake ni." Ba wanda ya yarda ya taimake shi a cikin manya-manyan kifayen da kullum yake gadara da su, wai eh, suna da ƙarfi, eh, suna da ƙarfin hali. Sai ƙananan kifin nan suka ji daga nisa, sai suka ce, "Kai, wani yana cikin damuwa fa, bari mu yi gudu mu je mu taimake shi." Guduwan nan da suka yi, sai suka zo daidai a lokaci. Wannan mai neman kifin nan bai cire shi ba. Sai a cikin haka suka fara cin ragan nan da hakorayensu, suka ci, suka ciza nan, suka ciza can, sun baza kansu ne. Kowa yana da inda yake ciza, suka yi ta ciza, suka yi ta ciza har ya zo ya kunce. A cikin kuncewan da ya yi, sai babban kifin nan ya samu wurin fitowa. Sai ya fisge da gudu a cikin ruwa. Ya gudu, bai ma san inda yake zuwa ba. Don tsoro, zuciyan shi ya riga ya sinke. Ya sinke wai ya zama naman abincin mutane. Ku gan abin dariya. Sai kawai ƙananan nan suka ce, "Kai, wannan yana da tsoro haka, kullum yana ce shi ne mai ƙarfi, shi ne mai ƙarfi." Sai da mai ragan nan ya zo, bai gan kifi ba, sai ya cire ya tafi. Inda kenan wannan babban kifin ya fito, ya ce, "Wayyo, ashe ƙananan kifaye kuna da amfani haka a cikin ruwa? Ai ban sani ba. Daga yau gaskiya bara na ƙara rena ku ba. Zan dinga ba ku daraja. Gaskiya na gode." To kun ga mutane, kun gan yara, abin koyo ne wannan. Bai kamata mu kalli wani mu ce don ba shi da wani abu, bare iya ya yi taimako ba. Don ba shi da wani abu, bare ya yi maka komai ba. Don ba shi da wani abu, ba abin da zai iya yi a rayuwanka. Mu dinga daraja mutane, mu dinga daraja yara. Abokan wasanmu duka, ba sai manya ba kawai. Mu koya inda za mu dinga daraja kowa da kowa. Fatan kun koya wani abu a wannan labarinmu na yau. To, na gode. Sai mun ƙara haɗuwa wani lokaci kuma.